Al'umma ta za ta kasu kashi 73, wa kullu hafin nari illa wahida, dukkaninsu za su zama a wuta sai kashi ɗaya kaɗai. Kaga da ya ce sataftariqu daidai da fa innahum man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira. Duka annabi ya faɗa abin zai faru kafin faruwarsa, kuma bayan ya shuɗe abin zai faru, kuma abin zai fara daga lokacin sahabbai. Ba su sahabbai za su farar ba, a'a, waɗansu da za su shiga musulunci a lokacin sahabbai na da rai su za su ƙirƙiro bid'o'i cikin addini. Daga nan za su buɗe ƙofar rabuwa cikin al'ummar musulmi, rabuwar da za ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Usman dan Affan, ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Umar kansa, ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib. Duk bid'o'i ne suka kawo aka yi wannan, ba sunna ba. To wannan bid'o'i kuma su ne har yanzu suke raba kan al'ummar musulmi. Ba abin da zai warware matsalar mutane illa sun tsaya akan sunnar Manzon Allah. Don abin da kullum nake faɗa al'umma su wanda za su samu hutu mai yawa, idan aka ce wane ce shi yana bin ɗariƙar shehi wane shi yana.